Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi daga mujallar Matashiya TV. Shirin da ku masu kallo kuke aiko da saƙon tambayoyinku, inda Malam Bukari Smith Ahmad Ƙofar Wambai yake amsa saƙon tambayoyinku. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku ta kan lamba 08096399266. Malam, mu ne maka barka da zuwa. Assalamu alaikum malam, daga Musa Libya. Yana sallah, raka'a ƙarshe bai karanta sura ba, yaya matsayin sallarsa?
Na'am. A cikin wato ibada ta sallah akwai abubuwan da malamai suka rarraba su na fiƙihu kenan. Wasu ayyuka ana kiransu arkan, rukunai, wasu ayyuka ana kiransu shurut, sharaɗai, sannan wasu ayyukan ana kiransu alwajibat, wato ayyuka nan da suke wajibai, wasu kuma ayyukan ana kiransu sunan, sunnoni, wasu ayyukan kuma ana kiransu mustahabbat ko abin da ake cewa fada'il. A karanta Fatiha a cikin sallah, wannan shine abin da yake dolen dole sai mutum ya yi shi a lokacin da zai sallah. Kuma da mutum zai karanta, zai yi sallah ba tare da ya yi karatun Fatiha ba, wannan sallah tasa magana ɗaya sallah ce take lalatacciya. Saboda hadisin Abu Huraira da waninsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hadisi da Imam Bukhari ya rawaite shi da wasu daga cikin malamai. Annabi ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Amma abin da ya ɗoru daga Fatiha idan mutum bai karanta shi ba, ina nufin karatun sura kenan, wannan baya cikin abin da mutum zai yi zai lalata masa sallah, domin wani yana daga cikin sunnoni. Akwai ɗaya daga cikin malamai, al-Imam Nawawi, Allah ya masa rahama, yana cewa karatun Fatiha a karatun kan sura a cikin sallah wannan sunna ne a cikin yin sallah, kuma baya cikin abubuwan da mutum zai yi masa sujudu sahwi. Al-Imam Shaukani, Allah ya masa rahama, ya bayyana karanta Fatiha a mazaunin aiki ne wanda yake mustahabbi, ana son sa a cikin sallah. Al-Imam al-Qadi Qadi Iyad ya hakaito cewa wasu daga cikin malaman mazhabar Imam Malik, wasu daga ciki su ma ba duka ba, su ne suke ganin cewa karanta sura bayan Fatiha wajibi ne a sallah. Idan mutum bai yi haka ba to zai yi sujudu sahwi. Sai dai take Imam Nawawi ya ce wannan zance ne wanda yake mai rauni, shazi, wanda yake abin maidawa. Abin da yake ake sanya karatun sura ana gina shi ne akan faɗin Allah ta'ala, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, kamar yadda Allah ya mana nuni cikin suratul Muzammil cewa ka karanta abin da ya sawwaka a gare ka daga Alƙur'ani. Idan ka yi Fatiha, in ka kawo aya ɗaya, aya biyu, sura ɗaya, sura biyu, ya danganta da inin sallar da kuma yanayin da mutum yake ciki, sallah ta yi. Idan mutum ya manta bai karanta sura ba, wannan baya cikin abin da yake lalata sallah, baya ciki, kuma ba zai yi sujudu sahwi ba. Kuma ko da mutum ya yi shi misali yana sane bai karanta sura a sallah ba, yana sane, shi ma nan baya lalata masa sallah, sai dai yi wa kansa asarar lada mai yawa. Saboda gwargwadon yadda ka karanta a surorin ayoyi da yawa bayan karatun Fatiha, gwargwadon yadda za ka samu lada. Wannan ya sanya za ku ga salatu tarawihi da salatu tahajjud ana yawaita karatun Ƙur'ani a ciki, ba don kuma ba don a yawaita samun lada. To idan mutum bai yi hakan ba, baya lalata masa sallah, sai dai ya haramta wa kansa lada mai yawa, wanda kuma bai dace musulmi ya aikata wannan ba. Saboda haka sallarsa tana nan kuma sallarsa ta yi, sai dai ya dinga samun nutsuwa sosai lokacin da zai yi sallah, domin ya samu bayan ya karanta Fatiha ya dinga karatun sura. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum malam. Wanda ya wanka a cikin banɗaki zai iya alwala a ciki? Daga Sulaiman Libya.
Na'am, mutumin da ya wanka a cikin banɗaki Wannan ya halatta ya yi alwala, sai dai akwai abubuwan da ya dace ya kula da su. Banɗaki suna ya tara, kuma banɗakuna iri-iri ne. Kamar yadda muka sani, wasu banɗakunan suna da tsafta sosai, ana kashe musu ma miliyoyin kuɗi, ta yadda za ka ga wani banɗakin kai kanka ya fi inda kake kwanciya yawa, inda yake shan kulawa da yadda aka yi shi babba da sabulai da mayamai da komai, wanda wani ma aka rufe maka idanu aka kawo ka ba za ka ɗauka banɗaki ba ne, sai ka ɗauka wani ɗan ƙaramin restaurant aka shigo da kai. To kin ga yanzu wannan babu shakka irin wannan banɗaki da mutum ya yi alwala a ciki ba a tunanin wata najasa za ta zo jikinsa, to wannan babu komai. Amma banɗakuna irin waɗanda suke ba su da tsafta sosai, to mutum ya yi taka tsantsan wajen yin alwala gaskiya a ciki. Ba don komai ba kuwa shine zai iya zantowa lokacin da yake yin alwala ruwa yake zuba a jikinsa, wani abu na najasa ko na ƙazanta ya taso ya ɗamfari da jikinsa ko kuma da jikin kayansa, alhali shi bai sani ba. To saboda haka idan mutum ya kasance irin waɗannan banɗakuna waɗanda suke da ƙarancin tsafta su ne suke da su yake mu'amala, to ya yi taka tsantsan, in so samu ne ya haƙura da wannan alwala a ciki ya fito ya alwala a waje. In kuma irin waɗannan ne da muka siffanta a farko, to babu shakka babu laifi mutum zai iya yin alwalarsa a ciki. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda yake wasa da hannunsa gurin fitar da sha'awa daga Auwal Libya?
Wannan shine ake kira wato al-istimna'i, al-istimna haka ake kiransa a cikin yaren Larabci. A Turanci suna kiransa masturbation. A musulunci, malamai na musulunci sun yi saɓani akan wato wannan hukunci, wato matsala ce wacce khilafiyya, akwai saɓani a kanta. Akwai wanda suke ganin haramun ne, akwai kuma waɗanda suke ganin wato makaruhi ne, sannan kuma akwai wanda suke ganin mubahun ne, ya halatta. Bara mu ɗauki kowanne ɗaya daga ciki gaɓa-gaɓa. Akwai malaman da suke ganin cewa wannan mutum ya istimna'i wato abin da yake haramun ne. Suna kafa hujja da faɗin Allah ta'ala daga cikin sifofin mu ne sai yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun, cikin suratul mu'minun. Kaga a nan gurin Allah yake cewa daga cikin sifofin mu'minai shine suna kiyaye wato tsiraicinsu sai ga matayensu da kuma abin da hannayensu ya mallaka daga kuyangu. To su a nan ba abin zargi ba ne ba. Sai Allah ya ce faman ibtagha wara'a zalika, dukkanin mutumin da ya biya sha'awarsa ta bayan haka. Wane bayan haka kenan? Shine ya biya sha'awarsa ba ta hanyar matarsa ta aure ba, ya biya sha'awarsa ba ta hanyar kuyangar da ya mallaka ba, shine wara a zalika. Kaga a nan zina ta shiga ciki, a nan luwaɗi ya shiga ciki, a nan maɗigo ya shiga ciki, a nan mutum ya kusanci dabba ya shiga ciki, sannan shi ma istimna'in ya shiga ciki. To sai suka haɗa kuɗin goro suka ce ana nufin wannan. Sai Allah ya ce to fa'ula'ika, wa'inda suka yi wannan aiki humul adun, su ne masu ƙetare iyaka, su ne wa'inda in Allah ya ce kada a tsaya a guri sai su tsaya, in kuma ya ce a tafi sai su zauna. Ma'ana mutanen da suke ƙetare dokokin Allah. Yawanci jumhur na malamai sun tafi akan wannan fatawa. Muhammad Nasiruddin Albani Allah ya masa rahama yana kan wannan fatawa, sannan Sheikh bin Baz shi ma yana kan wannan fatawa, Muhammad bin Salih Al-Uthaymin shi ma yana kan wannan fatawa, Muhammad bin Salih Al-Munajjid shi ma yana kan wannan fatawa. Saboda haka jumhur na malamai sun tafi akan haramcin yin istimna'i, kuma idan mutum ya yi to ya gaggauta ya nemi gafarar Allah ya tuba, kada kuma ya sake. Wayannan malaman da suke ganin haramci kenan. Kuma sun ƙara kafa hujja da cewa Allah da ya kalli wa'inda ba su da aure sai ya ce musu wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wato mutanen da ba su da damar da za su yi aure sai Allah ya ce su kame. Kaga kenan da a ce akwai wani solution, akwai wata hanya wacce take ba Ba ta aure ba mutum zai biya sha'awarsa wacce addini ya halarta, to da Allah zai faɗa musu ana sai ya ce mutum ya kame. To akwai kuma malaman da suke ganin su kuma makaruhi ne, cewa tunda misali wannan gaba ce ta jikin mutum kuma ba zuwa ya zina ba, kuma la'alla zai iya kasancewa ma akwai mutum yana jiwa kansa tsoron zina, mutum yana jin tsoron cewa idan bai rage wa kansa sha'awa ba zai iya faɗawa cikin laifin zina ko wani abu wanda yake da jinsin wannan. So wasu daga cikin malamai sun yi nuni akan mutum zai iya yin haka, amma kuma makaruhi ne, ma'ana da zai ƙi yin hakan da hakan aka fi so, amma inda in yi hakan da wancan dalili suna ganin babu komai a kansa. Cikin wayanda suke da wannan fahimtar akwai Ibn Hazm az-Zahiri, kin ga ɓangare na biyu kenan. Akwai kuma ɓangare na uku, malaman da suke ganin mubahun ne, abin mubahun ne gaba ɗaya. Akwai Ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan da wasu ɗaiɗaiku daga cikin tabi'ai suna akan wannan fahimta cewa shi wannan istimna'i asali abu ne wanda yake mubahun. In muka kalla a lafiyance, a likitance, to za mu ga cewa istimna'i yana da illa, kuma wannan illa tasa da take da shi zai sa mu ƙarfafi fatawar masu haramci. Saboda ina ga akwai illoli da suka ambata na masturbation sun kai guda 10. Kin ga daga ciki misali suka ce yana sa idon mutum ya rauni, yana kashe idanu sosai. Idan mutum ya lazumce shi ya dawwama, to yana kashe idanu ta yadda idanun mutum zai dawo gani dusu-dusu. Sannan yana iya kawo wa mutum wato wannan ciwon zuciya, sannan yana lalata garkuwar jiki, sannan yana sa jikin mutum ya dinga kakkarwa. Sannan lokacin da mutum ya yi aure, da wahala ya samu wato lafiyar da zai iya gamsar da iyalinsa, saboda lokacin da mutum yake yin istimna'i to yana raunana jikinsa ne, yana raunana wato mazantakarsa. To saboda haka akwai wasu illoli da yawa da suka kawo a lafiyance da likitance wanda suke da alaƙa da wannan. To idan muka kalla cewa a musulunci duk abin da yake da illa ga lafiyarka ko ga addininka, to sawa'an da nassi ko babu nassi haramun ne. To saboda haka kaga wannan illoli da aka faɗa na cewa istimna'i yana haifarwa da ɗan adam, to wannan zai nuni maka akan cewa haramcin nan shi yafi ƙarfi akan fitoyin nau'in malamai. Saboda haka abin da za a ba shawara shine ya je ya aure. Saboda haka ya aure, idan ba zai samu damar aure ba to ya yi azumi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan mutum bai samu damar ya yi wannan bai yi aure, to Annabi ya ce fa alaihi bisawm, to mutum ya je ya yi azumi, fa innahu lahu wija, shi azumin zai zama masa kamar fiɗiya. Wato yadda kike ga a da, ban sani ba ko a yanzu ana yi, ana fiɗe ɗan bunsuru ko don ya fi girma sosai. To shi azumi wani lokaci, mafi yawancin lokaci yana zama wa mutum kamar wija, saboda yadda mutum bai ci ba bai sha ba, jikinsa zai zamto ba wani kazar-kazar, wanda daman yawanci ƙoshi ne da lafiya a jiki yake sa mutum ya fara irin waɗannan tunane-tunane. To lokacin da misali mutum yake cikin jin yunwa, ga ƙishirwa ta baibaye shi, to yanzu ta kansa ma yake ba ta wannan abu ba. Saboda haka Allah ta'ala ya hore masa, ya kuma shiryar da shi, ya datar da shi, ya kuma ƙoƙari ya bi duk hanyoyin da ake bi domin ya nisanta kansa daga wannan mummunar ɗabi'a. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga mujallar Matashiya TV. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku ta kan lamba 08096399266.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Mas'uda Abdullahi daga Matashiya TV.
Sunana Ahmad Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Yahaya Balafage.
Barka da shan ruwa. Ramadan Karim daga Matashiya TV. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim. Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Barkanmu da shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka.
Yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari domin samun dacewa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mu kula da marayu da waɗanda ba su da abun buɗe baki ko yin sahur.
Ramadan Karim.
Watan Ramadan wata ne da ake ninka lada ga ayyukan muminai.
Mu yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari kamar ziyara, ciyarwa, Taimakawa mabukata.
Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin.
Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Tambaya ta ƙarshe a cikin wannan shiri tana cewa, Assalamu alaikum malam, daga Khalifa Saudiya, yaya ƙari wanda ya ƙari a cikin sallah yaya zai yi?
Wanda ya ƙari a cikin sallah ya zai yi? To ai bai ga mana mai ƙara ba. Wannan yana ga cikin rigimar tambaya. Saboda wani lokacin mutum yakan yi tambaya ba tare da ya tafi da kai direct inda ya dace ka nufa ba, wanda zai sa sai ka yi dogon bayani domin ka samar da wata mafaka wacce zai iya jin amsar tambayarsa a ciki. To kin ga yanzu misali mun ka ɗauki matsalar ƙari a sallah, za mu ga yana da nau'ika iri-iri daban-daban, kuma kowane irin nau'in ƙari yana da wani hukuncinsa daban wanda yake. Al-Imam Ibn Qudama a cikin littafinsa na Al-Mughni ya kawo cewa ƙari a cikin sallah ya rabu gida biyu. Akwai ziyadatul af'al, akwai kuma ziyadatul aqwal. Akwai ƙara maganganu da kuma akwai ƙara ayyuka. To kuma kowanne shi ma ya kasu kaso daban-daban. Yanzu bara mu ɗauki na farko, ziyadatul af'al, wato mutum ya ƙara wasu ayyuka a cikin sallah. To shi ƙari a cikin sallah ta fuskar ayyuka shi ma ya kasu kaso biyu. Akwai az-ziyadatu min jinsi salah, akwai kuma az-ziyadatu min ghairi jinsi salah. Wato mutum ya yi ƙari a cikin sallah cikin abin da yake yana cikin sallar dama. Kamar misali mutum inda aka ce ya zauna ya tashi, ya zauna sai ya tashi, ko kuma inda aka ce masa ya tashi sai ya zauna. To wannan idan mutum ya yi shi da gangan yana sane ya yi haka a cikin sallarsa, to sallarsa ta riga ta lalace. Idan kuma mutum ya yi shi bisa rafkanuwa, ma'ana ya manta kenan ya yi hakan, to a nan ne sai mutum ya yi sujudu sahwi, wato kenan ya yi wannan sujadar rafkanuwa. Wannan kenan. To kuma akwai ƙari wanda yake shi kuma aikin da mutum ya ƙara a cikin sallarsa baya cikin ayyukan sallah, ma'ana a cikin sallah ba a wannan. Kamar a ce mutum yana cikin sallah ya dinga tafiya, ko yana cikin sallah yana soshe-soshe, ko yana cikin sallah yana taɓa gemunsa, yana jan gemunsa. To wa'innan ayyuka ai ba a yin su a sallah, ko babu inda aka ce kana sallah ka shafa gemu ko kana soshe-soshe. To idan mutum ya yi su da yawa, yana ta yi da yawa, yana sallah yana ta motsa-motsi yana, to wannan yana iya lalata sallah. Ko mutum ya tashi yana sallah yana tafiya, ya je nan ya dawo, ya je nan ya dawo, wannan sallarsa ta me ta lalace. Ina fata mun gane. Sai akwai wani guri daban wanda idan mutum ya tafiya a sallah bai lalace ba. Kamar misali a ce sahu ne bai cika ba, ko wani ya fita daga cikin sahun, kai za ka yi tafiya ka je ka cike sahu, to wannan babu komai a kanka. Ko kuma kana sallah kaga wani yaro zai je ga wani abu da yake na halaka wanda shi bai ma san halakar ba ne, za ka iya yin tafiya domin ka wato janye shi kuma ka dawo ka ɗora sallarka. To wannan tafiyar ta halatta. Amma idan tafiya ce wacce kawai mutum yake yi shi a karan kansa, kawai je yana sallah yana tafiya yana dawowa kamar wani robot, to wannan sallarsa ta me ta riga ta lalace. To wannan kenan. To idan mutum ya ƙara a irin wa'innan, ya yi su ɗan kaɗan, ma'ana ya ɗan yi susa kaɗan, ko ya ɗan taɓa gemunsa kaɗan, ko ya ɗan tafiya kaɗan, wannan baya lalata masa sallah. Kaɗan baya lalata sallah. Abin da yake lalata sallah shine idan mutum ya yi mai yawa, kamar yadda shi Ibn Qudama ya faɗa. Kin ga wannan nau'i ne na ƙari amma a ayyuka. To kuma akwai ƙari shi kuma a maganganu a cikin sallah. To shi ma ya kasu kaso biyu. Akwai maganar da idan mutum ya yi ta da gangan a cikin sallah yana sane, sallarsa ta lalace. Kamar misali mutum yana sallah bai gama sallah bai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya yi raka'a ɗaya ko biyu yana sane lafiyarsa ƙalau ba wani dalili ya sallama, to sallar ta lalace. Inda sallarsa bata lalace ba shine idan mutum ya yi hakan a bisa mantuwa ko rafkanuwa, to a nan sallarsa tana nan sai ya yi sujudu sahwi. So sai kuma magana. Idan mutum yana sallah kawai ya magana, kamar mutum yana sallah ce mai fiye wuta ko mai kaza, irin dai zance namu na 'yan adam. To a nan malamai sun rabu gida biyu. Wasu sun ce sallarsa ta riga ta lalace, wasu kuma sun ce wato sallarsa tana nan zai sujudu sahwi a kai, kamar da shi Ibn Qudama ya ambata. Sannan kuma akwai magana ita kuma wacce take a cikin sallah, wacce idan mutum ya yi ta da gangan ɗin ba ta lalata masa sallah. Maganganu Idan mutum ya yi su a cikin sallah ba ta lalata sallah. Misalin haka shi ma ya rabu gida biyu. Shine kamar misali a mutum ya ambaci wasu maganganu, wasu kalmomi wanda a cikin sallar akwai su, amma sai ya sanya su ba a mahallinsu ba. Shine kamar misali gurin ruku'u mutum ya karanta Ƙur'ani, ko gurin sujada mutum ya karanta Ƙur'ani. In muka kalla a asali ana karanta Ƙur'ani a sallah ko? To amma kuma mutum ya yi karatun ba a me ba, ba a mahallinsa ba. To a nan malamai suna da fahimta guda biyu. Wasu suna ganin sallarsa tana nan, wasu kuma suna ganin zai yi sujudu sahwi akan wannan. Sai kuma maganar da ita kuma take kalmomin da mutum ya amfani da su, su kuma kalmomi ne ba a shar'anta su a sallah ba, amma kuma a musulunci daidai ne ga ƙarinsu a cikin sallah. Shine kamar misali mutum inda zai ce Allahu akbar sai ya ce Allahu a'ala, ko kuma ya ce Allahu akbar sai ya ce Allahu akbar kabira. To kaga a nan a wajen musulunci, a wajen sallah ya halatta mutum ya ce Allahu a'ala, ba wani dalili, ba wani haramci. Ko ya ce Allahu akbar kabira a wajen sallah ya halatta mutum ya faɗi haka. To inda rigima take shine ya faɗe su a cikin sallah tare da cewa ba a wa kalmomin rijista ba cewa za a ambace su a cikin sallah. To a nan wasu daga cikin malamai suna ganin hakan na iya lalata masa sallah. Wasu kuma suna ganin cewa tun da dai kalmomin da ya ambata dama a musulunci yardaddu ne, suna ganin babu komai a kansa. Sun kafa hujja da sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji shi a ruku'u yana cewa hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. A lokacin idan mutum ya ɗauko daga ruku'u abin da kawai ake cewa shine rabbana wa lakal hamd. To sai shi kuma ya ƙara ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Kaga wajen kalmomi bakwai ko sama da haka ya ƙara. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji shi sai bai ce masa sallarsa ta lalace ba, bari ma sai ya ce wa'innan kalmomi da ka faɗa na ga mala'iku kaza sun zo sun wawashe ta saboda kyan kalmar da ka faɗa. Kuma daga wannan lokacin sai kalmomin suka zamto an sanya cikin kalmomin da za a dinga ambata a cikin ruku'u. To sai dai su malaman da suke ganin sallar mutum za ta lalace sai suka ce a'a, ai wannan mutumin da ya faɗa kalmar ai Annabi ya inganta. Ina fatan mun gane. To kai kuma yanzu da ka zo sallah ka ce Allahu a'la, wa ya inganta maka? Kuma daman shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ai wahayi ake masa. Kin ga a lokacin da wannan mutumin ya faɗi wa'innan kalmomi Annabi ya ce yayi daidai, wa ya masa wahayi? Allah ne ya masa wahayi. Ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka wannan ya shiga cikin wahayi. Amma kai yanzu da ka zo yin sallah ka ce Allahu a'la, waye zai ce kai daidai ya zama wahayi? Kaga babu. Kuma idan aka buɗe wannan ƙofar to mutane za su canza sifar sallah, ta yadda wani zai zo ya ce Allahu a'la, wani ya zo ya ce Allahu a'azam, wani ya zo ya ce Allahu ajal, kowa ya zo da irin nasa. To magana dai mafi inganci wacce take kwanta min rai a wannan shine sallar mutum tana lalacewa idan ya sanya kalmomi da suke ba shar'antattu ba a sallah yana sani, da gangan yana sani. Amma idan ya faɗe su bisa ya sha'afa ko ya manta wurin ya ce Allahu akbar ya ce Allahu azam, to wannan babu komai a kansa kuma babu sujudi sahwi a kansa. Sai ya kiyaye gaba, ya dinga samun nutsuwa a gaba in zai sallah, domin ya dinga faɗar kowane addu'a ko kowane zikiri a mahallin da aka ambata. Wannan shine. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Amin ya Allah.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi tare da Malam Bukhari Sunusi Ahmad Ƙofar Wambai. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku ta kan lamba 08096399266. A madadin shugaban mujalla Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ɗan uwa abokin aiki Yahaya Bala Fage, ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya ba mu alkhairi.